Sunana Habiba Yahaya Alfadarai, ɗaliba mai karantar da darussan addinin Musulunci.
To malama, menene hukuncin da addinin Musulunci ya tanada ga mace mai shayarwa da kuma mace mai ɗauke da juna biyu idan aka zo maganar azumi?
A hukuncin mace mai shayarwa da kuma wacce take ɗauke da juna biyu a watan Ramadana ko a cikin azumin watan Ramadana, to yana da hukunce-hukunce. Akwai malaman da suka tafi akan cewa za ta rama ne, kuma wannan shine ittifaƙin mafi yawan jamhurin malamai. Amma kama Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar suna ganin cewa a'a, za ta ciyar ne kawai, ba sai ta rama ba. Har ila yau akwai waɗanda ma suke ganin cewa za ta ciyar kuma za ta rama. Amma dai zance mafi rinjaye shine za ta rama azumi. Kamar bayanin maganan Abdullahi bin Abbas da yake cewa za ta ciyar ne ba za ta rama ba, so yana shiga ƙarƙashin hukuncin wasu matan ne suna haihuwa kusa-kusa akai-akai kuma suna haihuwa da yawa. To ta yiwa haka ta haifi 'ya'ya bakwai ko 10. To mata masu irin tatabbu'i ɗin nan na ciki da goyo, ba masu da tabanci in ba su cikin suna goyo, to Musulunci irin su yake magana, ya yi musu sauƙi a bayanin shi cewa a'a, to irin wannan za su iya su ciyar kawai.
Ga macen da al'ada ya zo mata a lokacin watan Ramadana, waɗanne irin ibadu za ta iya yi?
Macen da al'ada ya zo mata a watan Ramadana tana da takaitattun ibadu da za ta riƙa yi. Shi kan shi al'adan ta bi Allah Subhanahu wata'ala cikin hukunce-hukuncen da ya sanya mata, ta hana akan abin da ya ce kada ta yi, ko da na ibadan ne, ibada ne na farko kenan. Za ta iya tasbihi, za ta iya tahmidi, za ta iya hailala, za ta iya, idan ita mai neman ilimi ne, ta yi karatun Alƙur'ani, za kuma ta iya karatu na ayoyi waɗanda suke ayatul hifz ne. Sa'an nan kuma in ita mai koyarwa ne, shi ma za ta iya ɗaukan juzu'i na Alƙur'ani don koyar ma waɗanda suke ƙarƙashinta. Wasu malaman suna ganin cewa za ta iya ɗaukan ƙur'anin gaba ɗaya, amma wannan zance ne mafi rauni ƙwarai. Sannan kuma za ta iya maimaita abin da ta haddace, ko don tsoron gudun haddanta, ko don karantawa saboda ta saba.